Kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Zantuttukan Dare tare da Mufi. A cikin shirin namu na yau ina tafa da labari mai ban dariya. Ina karanta labarin ina ta dariya yadda kuka san da ni aka yi abin. Kada ku manta, idan kuna tsaye ku zauna, idan kuna zaune ku samu ku shimfiɗe, domin wannan labari idan kuka ji za ku yi dariya sosai. Ku yi following ɗinmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, Instagram, sannan ku yi liking, ku yi commenting, ku yi dropping comments ɗinku a duk wani labari da kuka ji domin mu ji me kuka koya. Shin kuna bibiyan mu a wannan labarai, kuna ƙaruwa? Ku dropping comments ɗinku sai mu ji menene muku ta Bature ya ce aufa. So labarinmu na yau shine akan ɓarayin rake. To, hey. Idan na ce gata nan gata nan ku, sai ku ce min ta zo mu ji ta. Na san akwai yara da yawa wanda suke zaune suna sauraron wannan tatsuniyoyi. So, wata rana ne dai sai makaho da kuturu da gurgu suka tafi satar rake. Da suka je gonar raken sai suka kama shan rake. Sai makaho ya ce da su, "A ɓare mini, a murmure mini, a saka min a bakina na ji daɗi." Sai suka samu rake suka ɓare, suka murmure shi, suka saka wa makaho a bakinsa. Sai ya sake cewa, "A ɓare mini, a murmura mini, a saka min a bakina na ji daɗi." Sai suka samu rake suka ɓare, suka murmure shi, suka saka masa a bakinsa. Kun ji makaho da ƙarfin hali. Suna cikin shan rake suna jin daɗi. Can sai ga mai gonar rake na ya lallaɓo ya ciro wani ƙaton rake. Sai suka lallaɓa suka bar makaho a zaune a gonar shi kaɗai. Oh. Mai gona ya lallaɓo har ya zo kusa da makaho. Makaho dai yana jin motsi sai ya ƙara cewa, "A ɓare mini, a murmure mini, a saka min shi a bakina na ji daɗi." Sai mai gona ya fito da wani ƙaton rake ya samu ya walke ya walke, sai ji kuke rankatakau a bayan makahon nan. Sai makaho ya ce, "Uwaku, uwaku, ya kuke yi min shegantaka ne?" A'a. Yana rufe baki sai ya sake jin wani saukar rake a gadon bayansa. Sai ya ji wani mutum daban. Ai kuwa da makaho ya runtuma da gudu, sai ya riƙe ya rinƙa gudu, yana gudu, yana ihu, yana faɗuwa. Da haka da haka har ya fita wajen gonar. Su kuma kuturu da gurgu me za su yi in banda dariya? Suna gefe sai masa dariya suke. Kai Allah, gaskiya sun yi masa mugunta, har ga Allah sun yi masa mugunta. To ƙurin kus da ba dan gizo ba da na yi muku ƙarya, dama ƙarya na suburbuɗa muku. To kun ji fa, na tabbata wannan labari ya gajeren labari ne, amma akwai darussuka da yawa da ya kamata mu koya a ciki. Ko ba haka ba, labari ne na makaho da kuturu da gurgu suka tafi sata. A taƙaice ma sata gaba ɗaya ba kyau, abu idan ba naka ba ne ba bai kamata ka ɗauka ba. Su kuma wa'annan suka kama suka je suka yi wannan sata a gonar rake da ba nasu ba. Mai rake kuwa ya duba ya ga ana masa sata a gonarsa, sai ya zo dubawa kawai sai ya ga su wa'ancan masu idon da gurgu da kuturu sun ga mai gonar rake ya to, sai suka gudu suka bar gurgu. Suka bar makaho a ciki. Makaho kuma ba yadda zai shi, gashi dan son banza yana zaune kawai, sai dai a ce amma a ɓare, a murmure masa, a sa masa a bakinsa don ya ji daɗi. Mai rake kuwa yana zuwa ya ga makaho ne a ciki, su he assume cewa shi kaɗai ne yake zuwa yake masa sata a gonarsa. Da ya ciri wannan sandan raken ya maka masa a baya, shi makaho ya dinga cewa, "Waye wannan? Kaza da kaza, kuna min iya shege," har da zagi. Wato da ya tabbatar da cewa su ƴan uwansa ɓarayin ba sa nan, shi ma ya fita da gudu. So masu kallon mu da sauraron mu, Menene kuka koya a cikin wannan ɗan labari da muka bayar? Kada ku manta ku yi following ɗinmu, ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, Instagram, sannan ku zo ku yi mana liking, ku yi commenting a yayin da muka ɗaura duk wasu shirye-shiryenmu za ku gani. Ku yi dropping comment a ƙarƙashin comment section ɗin wannan shiri in ji me kuka koya a cikin wannan shiri kuma wane darasi za ku ɗauka. Ni ce taku a koda yaushe Mufida Adnan nake cewa sai wani jikon. Bye.